Matanmu ne yanzu. Akwai macen da sai ta yi wata 2 babu ɗan kunna a kunnenta. Wannan wata mace take gaya min haka. Ina mata faɗa take ce min kuma ko ai abin kama abin kirki ba. Ina mata faɗa akan yanayin zamanta da mai gidanta ya ce baya jin daɗi. Sai take wai ki ji. Sai take cewa to malam, idan shi yana cewa baya jin daɗin zama da ni, wata na 2 ka gani ko ɗan kunna ba ni da shi. Dan Allah malama da nawa ki sai da manne? ₦50 ya isa. Ko a kuɗin cefa ne ki saci 50 ki siya manne ki saka min. Idan da aka baki kuɗin zaki cefa ne ɗan yawa, ki ajiye 10, gobe ki ajiye 20, jibi ki ajiye 10, ki haɗa 50 ki siya manne mana. Muna ganewa? Akwai matar da mijinta ya ce min watan ta 3 da me idan mace za ta kama kanta irin abin da ake gawa ɗin nan, me ake ce masa? Mace a irin ta yi kamun kai ɗin nan. Kamawa ba? Kusan watan ta 2 ko watan ta 3 da kamun kai, ba ta samu damar ta yi kitso ba. Ƴan uwana mata, ba mu ce ba kwa ƙoƙari ba, ya isa. Ba mu ce ba kwa ƙoƙari ba. Iya abin da kuke na ƙoƙari sai dai mu ce Allah ya sa ku a aljanna. Amma abubuwan da kuke gani, namiji mace tana fita a ransa, shi yasa malamai suka ce namiji mace tana fita a ransa akan abu ɗan ƙanƙani, amma abu babba wallahi sai haƙurin zama da ita. Amma abu ɗan ƙanƙani wallahi sai kasa haƙuri. Shi haka Allah ya namiji. Abu kaɗan akan mace zai iya zama laifi, amma babba kuma sai ta yi wallahi ya zama ma bai magani ba. Shi yasa ake so mace zama tana kula da abin da mijinta, kar ta yadda mijinta ya ga abin da bai kamata ya gani ba. Wala yashimu minha illa atyabu rihin. Kada ta yadda mijinta ya ji wani abu a jikinta face abu mafi kyau. Kada ki yadda mijinki ya ji wari a jikinki, ya ji ƙaurin wuta a jikinki, warin hayaƙi a jikinki, warin itace a jikinki, warin kaza a jikinki. Kada ki yadda mijinki ya ji wannan. Kin zo kusa da shi kuna magana yana ɗauke kai. Kin zo kin zauna akan kujera, zauna a kujeran, kin matso ya matsa, kin matso ya matsa, can da ƙarshe faɗa akan kujeran saboda jiki Allah, abin da Allah ya sa a jikinki. Akwai wata da take mijinta ya min ƙorafi, amma abin da take faɗa kullum shine wai ba ƙazanta ba ne malam, warin ƙashi ne. Na ce warin ƙashin ki dinga baɗa mai turare ya gani, in ƙashin ya isa ya wari shi ma. Ai warin ma dama ya samu aiko. In ya ji turare ai dole warin shi ma zai haƙura.